Sannu da fitowa. Na kwanan ku yaya?
Lafiya ƙalau.
Sannu ya gida, anti ya kuma yake sannu ya kike su mama. Lafiya su ƙalau, sun ce a gaishe ku. Yaya, daman Hajiya ce ta aiko ni ta ce na zo da wannan, ita ce sabuwar 'yar aikin naku.
Ok. Wannan ita ce 'yar aikin. Sannu ko?
Yawwa sannu, ina kwanan ku?
Lafiya ƙalau. Ah, ga sabuwar 'yar aikin taki, sai ki mata bayanin duk abubuwan da ke da buƙata wanda za ta rinƙa yi miki.
To, shikenan. Kinga, tashi mu shiga ciki in nuna miki aikin ki ko?
To, Hajiya, shi.
Jidda ya su Hajiya?
Suna da lafiya ƙalau, ta ce na gaishe ku.
To, ina amsa.
Ni yaya zan koma.
To, to ki gaishe su.
To za su ji, sai an jima.
An jira ina zuwa. Kin ji?
Okay.
Jira ina zuwa.
To. Assalamu alaikum. Hajiya, ni na shirya zan tafi kenan.
Na kuma za ki haka ka wani ƙara kwalliya ba.
Hajiya, kadda yake ce kin manta, jiya fa na gaya miki zan je gidan yaya na yawa Anti Zainab jajen gobaran da motan ta yayi.
Kai. Wani abun yana bani mamaki haka kawai a ce wai mota tana zaune wai ta kama da wuta.
To Hajiya, kin san ba mamaki yanzun nan kila wani bala'in ne ya so ya sauka a kanta sai ya koma kan dukiyarta. Haka na iya faruwa ai.
To ba dai wani abu ma da ya fi ciwo a ce wai an kori mutum daga gurin aiki. Akwai ciwo abu.
Babu ruwan Allah idan ya so ya jarabci bawan shi da masifu, haka zaki ga daga wannan ya faɗo wannan ya faɗo, idan kuma aka samu mara tawakkali sai ki ga yayi ta saɓo. Ni dai zan je, Allah dai ya kiyaye gaba.
To shikenan. In kin je kya gaishe ta kya ce mata ni ma in na samu dama zan zo in mata jaje har gida.
To za ta je insha Allah, ni na tafi.
To a dawo lafiya.
Na ji kana kira na.
Na kira ki ne dama domin in sanar miki cewa gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za a ɗaura aure na da Zara'u.
Me ka ce?
Na ce miki za a ɗaura aure na da Zara'u gobe insha Allah.
Abin mamaki baya karewa. Ayyarere na ne. To, wannan gawa ta kira min zaka aura?
Dama ba shawarar da ke na nema ba ai.
Tabbas Abdullahi ka cika ɗan shaye-shaye. To idan irin su Zarawo ne ko dubu ake aure ka je ka aura, babu abin da ya dame ni. Da na san ko ka aure ta babu abin da za ta yi maka. A don haka ni ban ɗauke ta a matsayin kishiya ba.
Ko ma me za ki faɗa? Ba wai shawarar ki na nema ba, dama kawai in fita hakkin ki ne in sanar da ke cewa zan yi aure gobe ko da kina so ko ba kya so.
Amma dai ka ji kunya wallahi.
Ni na shirya da komai mayafin ki mu tafi ko?
Mu tafi ina? Kaga, idan ka gani a lahira to kai ne aka yi. Kai dai da ka ɗora wa kanka sai ka je, amma ni babu inda zan je.
Zainab, menene kika ɗauki duniyar nan ne? Menene a cikinta? Kika ɗauke ta da zafi haka?
Kaga malam, je ka can ka ƙarata da wa'azinka ga faka sarkin karatu.
Mai Jidda, yaya haka zauna mana? Ina ce yanzu kika zo? Mai Jidda! A'a, Mai Jidda!
Me gadi! Me gadi! Don Allah buɗe min ƙofa.
Me ya faru?
Me gadi, don Allah ka buɗe min ƙofa na fita.
Na ga yadda kika zo gidan nan. To, ko lafiya? A'a. To, ai ko ni ma guduwa zan. Dama tun da kai warin nan da ya kore ta ita ma wannan daga nan gidan.
Mai Jidda! Mai Jidda! Mai Kai cona ni Zainab. Wai a ce kowa yana guduna. ‘Ya'yan da na haifa a cikina duk sun guje ni. Wai a ce mai gadin gidan nan shi ma guduna yake yi. Na shiga uku na. Wai me yake faruwa da ni ne? Kai.
Halin kishi ne ke sa takaici su mata. Halin kishi ne ke janyo takaici su mata. Tarai namiji ta yi asara.
Kai ba na bar ƙofar nan haka ba dole ba ta buɗe. Gida duk gida ya guma mai gum ya kace muhen jaki. Allah ina jin matan nan kayan cikin ta ne suka rufe. Kai mai gidan nan yana haƙuri. Allah mai gidan nan yana haƙuri. Ai ba zai kisa yake dawowa wajen ƙarfe 2 dare. Nan gaba ma ina jin tare za mu ringa kwana da shi.
Abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Salamu alaikum.
A ƙawata. Sannu da zuwa. Ya kuma kika shigo haka?
Ƙawata, akwai matsala babba.
To ƙawata, warin me nake ji haka?
Ki ce ke ma kin ji warin kenan.
Ya na ji.
To gaskiya akwai matsala babba. Duk inda na wuce, duk inda na bi a gida, kowa ce min yake ina wari ƙawata. Ban san abin da yake faruwa ba.
Gaskiya wa ƙawata, wannan warin kuma sai a hankali.
Yanzu dai kin ga ya kamata mu koma wajen malam in je yi mar bayani.
Ƙawata, kin ji warin nan kuwa? Kamar wani mushe fa da ya mutu.
To shiga dai ki je ki fito mu tafi, ni ba na ji.
Zan ɗauko jakana.
Mu je mu je mu je mu je mu je mu je da Allah. Mu je mu je. Kai, Kanu! Kai! Ka saurara ka ji duk abin da zai faru. Duk abin da zai faru kai zaka zama shaida. Fito mana! Ki ɗauki jakanki, ki fice daga gidan nan. Ba na so in sake ganin kafanki a cikin gidan nan. Ba na so in sake ganin ki a cikin gidan nan. Kin ji kenan ko?
Alhamdulillah, ka yi haƙuri. Bai kamata a ce ka guje ni yanzu ba. Abdullah, ko da kowa ya guje ni, ya kamata a ce ka yi haƙuri da ni. Kar ka rabu da ni a cikin wannan yanayi.
Ni ya kamata ma in guje ki. Saboda wannan warin da kike da ƙarni da hamami da kike da ɗoyi da kike yi zai iya cutar da ni ya cutar da 'ya'yana. Saboda haka ki yi gaba can ki ƙarata.
Ki tafi, ki je, na sake ki saki uku. Ka shaida.
Shikenan, buri na cika.
Na sake ki saki uku.
Ai da hika bi kai mata ma Allah ne zan ƙara ɗaya.
Yalla, buɗe mata gate, buɗe mata kam.
Ni ba bari da na ɗauke ta ma nake tunani dan ba kowa ne zai kula ta ba.
Ɗauka, ɗauki jakarta, miƙa mata shi, ajiye shi waje. Yalla.
Dan je ki.
Yalla na ce fita. Na rantse da Allah zan haɗa miki da hannu. Idan ban bubbuga miki hannu ba shege nake. Ina ga ba ta ji, fita fita. Kai kuma ka saurara ka ci. Idan ka kuskura ta dawo gidan nan ka buɗe mata ƙofa, wallahi ni da kai ne. Kai ma koran ka zan yi, na gaya maka kenan.
A kuma tunda ta tafi ai ta tafi kenan Alhaji. Ai baka sani ba. Ai ƙwallon mangwara ka yadda ma tunda take gidan nan kudaje suke bin gidan nan. To ka huta da kuda.
Allah.
Allah, ai na rana ka auro.
Allah ko?
Wallahi. Ha, dama wannan matar kana ganin ta mai zubin tubulas. Sai ki tafi can zurar ki je ki auri dan rawar daɗe. Allah kuwa suna can ƴan rawar daɗe, ki je can ko a saki amamin. Eh, ƙarshe dai na san kimamin tunda kin bar gidan Alhaji. Za ki taɓa samun mutum mai kirkin wannan? Kin taɓa jin ana rigimar yi ko ana kayya kayya da yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yawwa, Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Allahu samad.
الله الصمد.
Alhamdulillah.
Asma'u, Allah ya saka miki da alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Haba Abdullahi, ai ba sai ka gode min ba. ‘Ya'yanka ai ‘ya'yana ne. Sannan kuma duk abin da na musu ai ba sai ka yi min godiya ba ko?
Ai ya zama dole in gode miki. Saboda yanayin yadda kike kulawa da yaran nan. Yadda kike kula da tarbiyyarsu. Yadda suke samun kula a gurinki, kwatan kwatan shi ba su samu ba a gurin mahaifiyarsu. Shi yasa duk lokacin da na ganki da su sai na ji daɗi a cikin raina.
Allah sarki, ita ma rashin sani ne ya sa haka. Amma da ‘ya'ya da dukiya ba a musu mugunta, saboda amana ce da Allah ya ba mu, kuma a ranar gobe kiyama zai tambaye mu. Shin mun tarbiyyantar da su? Sannan wace irin kula muka ba su? Duka wannan sai an mana wannan tambayoyi.
Allahu akbar, gaskiya ne.
Na ga sallah a hannunka. Lokacin sallah ne?
Ƙwarai da gaske. Za mu je masallaci mai sallah. Umar, tashi mu je. Kuma ku tashi mu je.
Je mu sallah.
Bari mu je masallaci.
To a da lafiya. A je mu sallah.
Asma'u! Kawo hulan mana, kawo hula kuma gaba ɗaya shikenan. Kawo hula, kawo hula ya ce wanda za ki taho da barna gaba ɗaya.
Haba mijina, ni ai bana so ka tafi ka bani. Wallahi ni isan samu na ne ma a ce mu tafi tare wajen aikin nan.
Kuma kawai sai in ɗibe ki in tafi kasuwa da ke in je in aje ki. Saboda ɗai ba na kishin ki. To bari ki ji, duk duniya na fi kowa son ki, na fi kowa kishin ki. Ba da son raina ma nake ɗaukan ƙafa in tafi kasuwa ba. Saboda idan da son samu ne a ce an zauna a gida kawai in ta kallon ki, hankali na sai fi kwanciya. Dan dai kawai arziki ba a neman shi ne daga kwance, dole sai ka fita ka nema.
Ubangiji Allah ya kai min kai lafiya, ya haɗa ka da halak ya kuma raba ka da faɗa a cikin haramun. To haka ne gashi nan. Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya kai ka lafiya, ya haɗa ka da halak ya kuma raba ka da haramun.
Amin, amin matata. Ban je ba ki ɗan taka ko?
Ai ya zama dole na raka gwarzon jarumi na.
Yawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Haba malama, me ya kawo ki gidanmu dan Allah? Yanzu ma na fita sai da kika biyo ni?
Haba Jidda, ni ce fa Zainab Jidda. Me yasa kike guduna?
Dan Allah dan Annabi malama ki fice mana daga gida. Ba na son ganin ki, wallahi idan na ci gaba da ganin ki zuciyata za ta iya bugawa. Hajiya! Hajiya!
Na'am.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ku ce mata ta fita daga gidan nan, wallahi wari take yi.
Wai warin me nake ji kamar na mataccen jaki?
Abba, ita ce, wallahi wari take yi, ku kore ta dan Allah.
Abba, Abba, Abdullahi ya sake ni. Saki uku ya min, Abba. ‘Ya'yana da na haifa da cikina, Abba, duk sun guje ni, sun ƙi ni. Abba, ban san me na yi ba, kowa yake guduna.
Dole ne a guje ki, Zainab. Wannan warin da kike ko dan kare lafiyar mutum dole ma ya guje ki. Wannan ɗoyin ai yayi yawa.
Abba, babu inda zan je in ba nan ba. Dan Allah Abba, Umma, ku rungume ni. Kowa na wani ɓata da shi, Abba. Ba ni da kowa. Babu inda zan je in ba nan ba, Abba, ku taimaka min dan Allah.
Shikenan. Zainab, babu damuwa. Akwai ɗaki da yake can bakin ƙofa, sai baki can ki zauna.
A'a Alhaji, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai ka zaɓi ɗaya, ko ita ko mu. Ya za a yi ta zo mana da wannan warin ka ce wai za ka ajiye ta a cikin gidan nan? To sai dai ka zaɓi ɗaya, ko mu ko ita.
To shikenan. Kin ga Zainab, ba ni da wata mafita, ba ni da wani madogara, abin da iyalina suke so dole shi zan bi. Saboda haka kawai ki tattara naki naki kawai ki bar min gida.
Wayyo Allah na. Na cuci kaina. Na cuci rayuwata, na yaudari kaina. Umma. Abba, ku taimaka min. Idan kuka guje ni, Umma, Abba, ban san da zan je ba.
Tabbas a shi dama alhaki kwikwiyo ne, duk abin da mutum ya shuka shi yake girba. Na haka kuma kin ga ke ka jawo kanki, mu bai shafe mu ba.
Wayyo Allah rayuwa, na cuci kaina. Tabbas abin da na shuka yanzu shi nake girba.
Zainab, ki tattara dan Allah ki je.
Abba.
Ki je kawai. Ki je kawai.
Aminu alaikum assalam. Sannu da zuwa. Lafiya na ga yanayin jikinka gaba ɗaya wani iri kuma ba ban saba ganin ka haka ba.
Wallahi rasuwa ne aka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya rasu?
Baban su Zara'u, accident suka yi a hanyar ta dawowa.
La ilaha illallah. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama.
Amin amin. Dama na dawo ne domin in sanar da ke, kada ki ji shiru. Zan so in tafi domin in samu jana'iza.
Amma kafin ka tafi ya kamata a ce ka tsaya ka ci abinci tunda na haɗa komai yana dining ko?
Wallahi ba ni ma da appetite. Abincin ba zai iya shiga ba. Dole in je dai can ɗin dai tukuna.
Yanzu a haka za ka tafi da yunwa? Shikenan to. Allah ya kiyaye. Allah shi kuma ya ji ƙanshi da rahama. Kenan Allah ya kai ka lafiya. Allah ya ji ƙanshi.
To na san baki manta da wannan ba.
To yanzu malam, ba taimakon da zaka mana?
Babu wani taimako da zan yi. Na riga na gama. Ai dama na faɗa muku shaɗan aikin kafin a fara.
Malam, na ga dai kai kai aikin nan, malam. Kuma ta yaya za a yi kace ba za ka iya warwarewa ba?
Hajiya, aikin nan fa ba ni kaɗai na yi shi ba. Ba ni kaɗai na yi aikin nan ba.
To yanzu a haka za ta ci gaba da warin?
Babu wani abu da zan iya muku. Sai dai ku je kawai ku yi haƙuri.
To ƙawata, yanzu sai dai ki yi haƙuri. Ba abin da za a iya yi yanzu. Kin ga abin da aka shuka ai shi za a girba ko? Daina kuka, tashi mu je. Yi shiru, ki daina kuka, tashi mu je. Yi haƙuri, yi haƙuri.
Waye waye? Kai, ko dan waya ba zai magana ba ne ne? Allah zan ci uban mutum dan yi mar danyen kai irin namu na masu gadi wallahi. Yan arewa. Kai. Ina jin na samu wani neman welcome back. Ko shuka ba zai zama ku shigo gidan. Ah, mutane ke. Ha.
Dan Allah mai gadi ka buɗe min.
Me? Menene kawo ki nan gidan? Ha, kai.
Dan Allah ka bar ni.
Ah.
Ka buɗe min, ina son ga mijina da 'ya'yana.
To shi baya son ganin ki. Dan girman Allah ki bar ƙofar gidan nan. Dan girman Allah ki bar ƙofar. Kina ji fa ya ce da ni in dai kika za gidan nan kika shigo gidan nan ma a bakacin aiki na. Kar ki minta aiki na, ki taimaka min ki bar gidan nan dan girman Allah.
Dan Allah ka taimaka min. Ba ni da inda zan je. Duniya duk ta guje ni. Babu inda zan je, dan Allah ka taimaka. Dan Allah ka buɗe min, ina son roki Abdullah ne. Ya haƙuri ya ci gaba da zama da ni.
To gaskiya gaskiya ba zai iya zama da ke ba kuma baya nan. Yanzu da ki tafi dai dan Allah. Kin ji? Ha! Wannan kudu. Ki dan Allah dan annabi ki tafi. To ai ke yanzu ai ko ni ba zan iya auren ki ba. Ballantana ma wai har Allah zai aure ki. Allah. Takar uba. Ke dan girman Allah ki tafi. Ni yanzu kin bata min lokaci ina aiki na kin zo kin wannan dina kin tsaye da ni.
To shikenan na ji. Dan Allah ka taimaka min da ruwa in sha.
Eh?
Ka taimaka min da ruwa.
Ruwan gidan da ki sha? Wai za ta sha ruwa. Ai ba wani abu da zai fito daga nan ya tafi bakin ki. Allah ba abin da zai fito daga gidan nan ya tafi bakin ki. Wannan ke
Dan Allah ka taimaka min ka bani ruwa na sha.
Allah ba zan iya ɗauko kofi na in baki ruwa ki sha a gidan nan. Ni ki jaza mun irin ciwon da kike yi ni ki jaza min ba zai yi wallahi. Allah. Kuma ke in banda ma abin ki ma Alhaji ya riga ya sake aure ma yanzu tana nan a cikin gida ta zan kai ɗiyar mata da ya aura. Ba irin ki ba nan rana. Allah kuwa dan Allah dan annabi da ki tafi ki taimaka min ki tafi. Ha ke wannan kike ga kasuwa ma ai kasuwa nan ina jin ta daina ci wallahi. Ha ba. Sa.
Sannu dai malam. Malam, dan Allah ka taimaka min ko da ₦50 ne, yunwa nake ji, zan ci abinci.
Wani irin abu a ni ban iya taimaka miki ba, wari ba kike yi.
Dan Allah malam, ko ruwa ne ka taimaka min malam.
A ni ba zan iya taimaka miki
Malam, wallahi malam tun jiya ban ci abinci ba.
Ki mutu mana, ki mutu.
Dan Allah ka taimaka min. Malam, ko ruwa ne.
Mutu.
Gaskiyar nufi. Shi ne ke sa takaici su mata.